To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta riga da ta kai matakin kwata final a gasar Champions League na wannan shekaran. Na san wannan labarin zai matuƙar baku mamaki ƙwarai da gaske. Ta ya kuma za a ce Real Madrid ta riga da ta kai matakin kwata final, bancin ta buga wasa zagaye na farko ne da Man City, kuma ta yi nasara kan Man City 3-0, amma kuma ba riga da an buga zagaye na biyu ba, kuma zan ce Real Madrid ta riga da ta kai matakin kwata final? Ku biyo ni ku ga wani tarihi da Fabrizio Romano ya wallafa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. A tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bata taɓa buga wasa daga knockout na gasar Champions League wanda ta ci ƙwallaye aƙalla ƙwallaye guda uku zuwa sama, sannan kuma aka zo aka yi comeback a kanta aka cire ta a wannan gasa ta Champions League ba. Ba a taɓa yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Real Madrid ta yi ire-iren waɗannan wasannin so 35, wanda daga cikin 35 ɗin nan ta yi nasara wucewa a zagaye na gaba a duka waɗannan wasanni guda 35 ɗin, sannan kuma ba ta yi rashin nasara a ko wasa guda ba. Bari muku bayani dalla-dalla yadda za ku fahimta. Wannan knockout ɗin, yanzu Real Madrid tana matakin knockout ne daga round of 16 zuwa semi-final, duka za mu iya kiransu da knockout har zuwa final ma. Amma kuma wasannin da ake magana shine kamar gida da waje haka. Real Madrid bata taɓa ta ci ƙwallaye guda biyu, guda uku kamar yadda ta ci akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City a yanzu, ƙwallaye guda uku, kuma aka zo zagaye na biyu wata ƙungiya ta yi comeback a kanta bayan ta zura waɗannan ƙwallaye guda uku, sannan kuma ta wuce zagaye na gaba ba. A taƙaice dai Real Madrid, Man City ba lalle ba ne ta iya cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan gasan. Shi yasa kai tsaye zamu iya cewa Real Madrid ta riga da ta kai matakin kwata final, saboda ba a taba samun ƙungiyar da Real Madrid ta ci ta ƙwallaye guda uku kuma ta dawo ta yi comeback a kanta ta cire ta a gasar Champions League ba. Ba a taba samu ba. Real Madrid ta yi ire-iren haka so 35, sannan kuma ba ta yi rashin nasara ko guda ɗaya ba a waɗannan 35 ɗin, ba a taɓa cire ta ba. Saboda haka waɗanda suke tunanin cewa za su je su yi Real Madrid adawa, muna musu, ko kuma in ce muna musu goron gayyata na zuwa su je su yi ma Real Madrid adawa. Tabbas ba za mu hana su ba, kuma mun san cewa za su je adawa, amma kuma kusan da wannan tarihin, Real Madrid ta riga da ta wuce matakin kwata final a gasar Champions League. Wannan kawai shine, Allah ya sa mu dace.